Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Hudu Kafinta, kashi na biyu. Zaune take gaban laptop ɗinta tana coding. Gaba ɗaya hankalinta da nutsuwarta ya tafi zuwa abin da take yi. Mama ta shigo ɗakin da sallama, ta amsa ba tare da ta juyo ta kalle ta ba. Mama ta ce, "Kin yi sallar la'asar?" "Yes," ta faɗa a taƙaice tana ci gaba da abin da take yi. Mama ta buɗe closet tana ƙoƙarin fitar da kaya, sai ta ga kayan Lubna a ciki. "Lubna, har yanzu baki haɗa kayanki ba? Ko kin fasa tafiya goben ne?" Zan haɗa anjima." "Tashi maza ki haɗa yanzu. Ke daga kin zauna coding ɗin nan mantawa kike da komai. Idan baki haɗa a nitse ba sai ki manta da wani abu ai." "Mama, give me 5 minutes please." "Ki tabbatar kin haɗa kafin dare," ta faɗa tana shiga toilet da ke ɗakin. Bayan sun ci abincin dare, Lubna ta je falon Alhaji. Shi ɗin ma bai jima da kammala cin abincin ba. Zaune ta same shi yana kallon news a TV yayin da anti ke tattara kwanukan da ke gabansa. Ta ɗan yi murmushi saboda sanin halin Alhajin nasu. Ga dining area a falon nasa, amma sai ya fi wata bai zauna ya ci abinci a wajen ba, sai dai ya ci a falo. Sai da ta tsuguna ta gaishe shi sannan ta taso ta zauna kusa da shi kamar yadda ta saba. "Auta, ina fatan ba matsala ko?" ya faɗa yana kallon ta. I will be resuming school tomorrow," ta ce da shi tana wasa da wayar hannunta. Ya ce, "Masha Allahu, ashe hutu ya ƙare, Allah ya kai mu goben," ta amsa da amin. Sai da za ta wuce ya ce, "Auta, ki tabbatar kin ɗiba kayan abinci a store, ba na son ramankin nan." Ta yi murmushi tare da yi masa godiya. Minti 5 da shigowarta ɗaki, ta ji alert ya shigo wayarta. Ta duba ta ga saƙon Alhaji ne, ta yi murmushi tare da ƙarasawa wajen mama da ke zaune a kan sallaya tana karatun Alƙur'ani. "Mama, Alhaji ya turo min kuɗin allowance ɗina, ki mishi godiya." Mama ta ce, "To, Allah ya sa a kashe su lafiya." Lubna ta amsa da amin. Washe gari, tun tana wanka, ta ji mama na gaya wa Ali akan ya sanar da Ladidi ta haɗa wa Lubna kayan abinci. Ta ce a haɗa mata har da dankalin da aka kawo jiya. Amma har ta gama shiryawa ta fita falo wajen da jakukkunanta suke, bata ga an ajiye komai ba. Ta girgiza kai ta wuce ciki, ta ce, "Mama, zan wuce." 5,000 mama ta bata sannan ta ce, "Ladidi ta haɗa miki kayan?" "I think so." "I think so kuma? Je ki confirming, ƙila Ali bai faɗa mata saƙon ba." "Mama, ki bar shi kawai." "Ba zan bari ba, na san halinki sarai, just go and confirm." Lubna ta fita daga ɗakin. A falo ta samu yawancin yaran na kallo. Can gefe kuwa Nafi ce ta yi lamo jikin kujera tana karatu a wayarta. Store ta wuce bayan ta duba kicin bata ga komai ba. A datse ta samu ƙofar da kwaɗo. Ta girgiza kai don ta san aikin waye. Ta juya za ta koma ciki, ta ci karo da Ladidi. "Lubna, ki haƙuri, Ali ya sanar da ni saƙon mama, har na fara haɗawa Hajiya ta hana, ta ce idan kina son kayan abinci ki je ki karɓi key ɗin store a wajenta." Lubna ta yi tsaki. "Whatever," ta faɗa tana ƙarasawa ciki. Ƙarya ta yi wa mama akan an haɗa mata kayan. Da yake maman na faman duba wasu takardu, bata nemi ta zo ta gani da kanta ba. Ɗakin anti ta fara zuwa ta mata sallama. Anti ta bata 1,000 wai ta sayi kati. Lubna ta mata godiya ta fito. Kamar ta wuce bata leƙa ɗakin Hajiya ba, amma ta san halin mama, matuƙar ta tafi bata yi wa Hajiya sallama ba za ta sha faɗa. Ta wuce ɗakin Hajiyar ba tare da wata fargaba ba. Da sallama ta shigo amma babu amsa. Lubna ta san Hajiya ta ji ta sarai, ƙin amsawa kawai ta yi. Ta ɗan ɗaga labule ta ce, "Hajiya, na tafi." Hajiya na kallon wani fim ɗin Hausa amma ta ji sallamar ta, ta ci gaba da kallon da take ba tare da ta amsa ba. Lubna bata jira amsar ta ba ta wuce saboda ta san babu amsar da za ta samu. Yawan kaya ne ma ya sa ta kira Kabiru direba don ya kai ta makaranta, sai dai baba mai gadi ya ce mata Hajiya ta aike shi ɗazu. Lubna ta yi murmushi, Lubna ta yi murmushi don ta san dalilin aikan direban da Hajiyan ta yi. Yaran suka fita mata da kaya waje, Ali ya ce zai karɓo key ɗin motar mama a kai ta, ta ce ya bar shi kawai. Yaran suka samo mata mai keke, ya zo ya ɗauke ta a ƙofar gida sai school. Yau da dare, Hudu ya zo yi wa Nafi sallama. As usual dai sai da ta ɓata masa lokaci, kusan minti 40 da zuwansa kafin ta fito. A veranda ɗin kusa da falon Alhaji dama suke zama su yi hira, saboda akwai kujerun shaƙatawa a wajen. Duk da babu wuta, amma an kunna gen, saboda haka wajen a wadace yake da hasken lantarki. Gaba ɗaya Nafi a matse take Hudu ya tafi saboda wani post da aka turo na wani sabon littafi mai suna Abida. Bata san marubuciyar ba, Amma ganin ɗan farkon page da ta fara karantawa an fara da bayanin haɗuwar character ɗin ya sa take son jin yadda labarin zai kasance. Ba abin da yake ɗauke hankalin Nafi a littafi irin yadda jarumi namiji yake haɗuwa. Ko fim take gani, idan jarumin ciki baya da wani kyau, ba za ta ji tana son fim ɗin ba. Kina fara rubutu da bayyana kyan mace, Nafi za ta kushe littafin ki, amma kina fara rubutu da kyan namiji, to za ku daidaita da Nafi. Ko ƙarfe 2n dare za ki riƙa posting, Nafi za ta jira don ta karanta. In ba don wayarta da ya kusa mutuwa ba da ta sa caji, ba yadda za a yi ta fito waje babu waya. Surutun Hudu duk baya gabanta, kwata-kwata Hudu bai taɓa burge ta ba. Ba shi da abubuwa uku da take so a wajen namiji: kyan sura, suna mai daɗi da kuma uwa uba iya wanka. Ta sani Hudu ba ƙazami ba ne, in fact tana mamakin yadda ya fi sa fararen kaya kuma kullum za ka gan su ƙalƙal, gashi ya iya guga. Hudu ba shi da kyan sura a ganin Nafi, baƙi ne sosai gashi guntu, ko a wasa Nafi ba ta son guntun namiji. Duk da a zahiri Hudu da kaɗan ya ɗara ta a tsayi, amma hakan bai mata ba, don ita kullum gani take kamar tsayinsu ɗaya ko kuma ta fi shi. The worst thing, gashi da sunan gargajiya kamar yadda Nafi ke cewa, Hudu, Hudu. Haka Nafi ta yi ta maimaitawa ranar da ya fara zuwa ya faɗa mata sunan shi. Har gara ma Abba da ake kiransa a gida saboda sunan kakan shi gare shi. Hudu kai tsaye tsarin Musulunci ya bi wajen neman ta, idan ba haka ba ba abin da zai sa ta kula shi. Zuwa ya yi shi da wani kawunsa akan ya ga Nafisa yana so a ba shi dama ya fara zuwa hira. Alhajinsu ya ji daɗin hakan da ya yi, a take a wajen ya ba shi daman zuwa. Shi yasa a wajen Alhaji, Hudu ne official boyfriend ɗinta, don duk sauran samarin ta bayan fage suke bi. Abin da ke ƙara ɓata wa Nafi rai game da Hudu bai fi yadda ya mallaki sunan mutanen da ba. Nafi ko baka da kyau, in dai kana da sunan gayu ko sunan zamani, za ta juri mu'amala da kai, amma Hudu duk iya watannin da suka yi tare bata taɓa jin sunan ya burge ta ba. Shi yasa ba ta ma kiransa da shi, sai dai ta ce masa Abba ko Ustaz. Ita fa Nafi daga suna tana iya condemning ɗin mutum. Saurayinta na farko sunan shi Aslam, wani senior ɗinsu ne a secondary school, tana ji da shi kamar ranta, duk da a lokacin tana da ƙarancin shekaru don a JSS2 take, amma tana son shi ne kawai saboda sunansa. Saurayin Nafi da ta taɓa yi mai sunan gargajiya har suka ɗan jima shi ne Ishaq, shi ma ɗin har suka rabu Hak take kiransa, idan ta ji an kira shi da Isiyaka kamar ta yi ihu don haushi. Kuɗi a wajen Nafi shi ne zai zo na huɗu a criteria ɗinta wajen zaɓen namiji, maimakon yawancin 'yan mata da suke sa shi a farkon list ɗinsu. Nafi kam na huɗu zai zo, yayin da kyau zai zo na farko. Abu ɗaya Hudu ke da shi da ta kasa rabuwa da shi shine yawan kyauta. Duk da ta san Hudu kafinta ne, amma Allah na gani tunda suke bai taɓa zuwa hannu banza ba. Hakanan bai taɓa gajiya wajen yi mata alkhairi ba. Yana kashe mata kuɗi sosai har ya fi sauran samarinta da suke da kuɗin ma kashe mata kuɗi. Ita tunda take da samari babu mai yi mata kyauta kamar Hudu. Har mamakin shi take yi, musamman sanin shi kafinta ne. Sai saurayi ya kwana 3 yana zuwa bai taɓa kawo ko tsinke ba, amma Hudu baya zuwa haka. Kai ko ba shi da kuɗi za ka ga zai zo da kayan ƙwalama. Hakanan yana yi wa ƙannenta alkhairi. Lokacin babban sallah da ya zo gaishe ta, 10,000 ya ba wa Rahama ƙanwarta, wai barka da sallah ita da sauran yaran. Ta san gidansu suna da arziki daidai gwargwado, amma ka san ba a raba mata da yawan buƙatun da ba sa ƙarewa. Yawan sake hannun Hudu ya sa Nafi take ce masa kareyawa. Alhaji Hassan Ahmad Ningi ɗan asalin ƙaramar hukumar Ningi ne da ke jihar Bauchi. Su biyu ne maza a wajen mahaifiyarsu wacce ta rasu suna shekara 12 a duniya. Yayarsu ɗaya Asma'u, sai ƙannensu biyu Aisha da Maryam. Shi da Hussaininsa fraternal twins ne, ma'ana ba sa kama da juna. Yadda ba su yi kama da juna ba, haka halinsu ma ya sha bamban. Shi Hussain ɗan boko ne sosai, yayin da Hassan yake son kasuwanci. Lokacin da suke yara ma idan an tashi daga makaranta kai tsaye kasuwa Hassan zai wuce wajen babansu, amma Hussain sai an takura shi yake zuwa. A haka har suka ƙare secondary school ɗinsu. Hussain ya samu admission a ABU Zaria ya tafi, shi kuma Hassan cewa ya kasuwanci zai yi, ya fara zama a shagon babban yayansu wanda suke uba ɗaya. Daga baya ya buɗe nashi shagon. A haka har Hussain ya ƙare digiri ɗinsa, Hassan bai ci gaba da karatu ba. Shekaran Hussain 22 ya ƙare digiri ɗinsa. Lokacin da ya je service a Niger State, Allah ya yi wa mahaifinsu Alhaji Ahmad rasuwa.
Da aka raba gado sun samu kadarori da kuɗi sosai saboda mahaifinsu babban manomi ne kuma ɗan kasuwa. Mazan su biyar ne, sai yara mata takwas wanda yawanci sun yi aure. Gadon Hassan da kuma bashi da ya karɓa a wajen Hussein ya samu ya buɗe shago a cikin garin Bauchi. Yana sai da zannuwa a kasuwar Central. Shi kuwa Injiniya Hussein, bayan kuɗin da Hassan ya karɓa aro a wajen shi, sauran ya yi amfani da su ya sponsoring kanshi zuwa masters. Kafin ya ƙare masters ɗinsa, wajen da ya nemi aiki suka kira shi interview, cikin ikon Allah kuwa suka ba shi aiki. Da farko a Port Harcourt ne, bayan shekara 3 suka mai da shi Lagos. Kasuwancin Hassan sai bunƙasa yake yi, cikin shekara 2 har ya buɗe wani shagon. Yana da shekara 25 a duniya ya auri Zainab. Zainab Bafulatanar Zarandagari ne, karatu ya sa take zaune gidan kawunta da ke cikin garin Bauchi. Tana da shekara 16 aka yi auren, lokacin JSS 3 kawai ta gama. Tun zuwanta Bauchi tana shekara 13 samari suke mata ca saboda kyanta, hakan ya sa mata girman kai. Asali ba Hassan take so ba, cikin samarinta ta fi son Alhaji Isa saboda yana da kuɗi sosai. Sai dai kawunta ya fi son Hassan saboda a kasuwa shagonsa yana layi ɗaya, ya san halinsa. Hakanan Hassan saurayi ne, yayin da Alhaji Isa ke da mata har biyu. Hassan ya haɗu da Zainab ne wata rana da ya je gaishe da kawunta a asibiti ba shi da lafiya. Shekarar Hussein 4 da fara aiki, amma har lokacin ba shi da niyyar aure. Asali ma career ɗinsa a matsayin injiniya ya sa a gaba. Kwata-kwata mace ba ta gabansa. Da ya zo Bauchi sunan ɗan Hassan na biyu, saboda na farkon bai zo da rai ba, Hassan ya takura masa da maganar aure. Shi kuwa ya ce sai nan da shekara 3 zuwa 5. Hassan ya ce bai isa ba, ya haɗa shi da Maryam. Maryam tana karatu a ATBU, don lokacin ma tana 400 level ne. Tana zaune gidan ƙanin babanta, wato Ali Rabiu, wanda suke maƙwabtaka da Hassan a lokacin. Da Hassan ya takura masa, sai Husaini ya je suka gaisa da Maryam, kuma gaskiya ta burge shi. Don yadda yake ɗan boko mai ji da boko, haka ita ma take. Maryam 'yar Yobe ce, ita ce 'ya ta uku a wajen iyayenta, kuma mace ta farko a gidan. Mahaifinta malamin makaranta ne, shi ya sa ma suka bari ta ci gaba da karatu. A hankali dai Hussein da Maryam suka shaƙu har soyayya ta shiga tsakani. Watanta 2 da ƙare digiri ɗinta aka yi bikinsu, inda amarya ta tare a gidan mijinta da ke Legas. Fatima 'ya ce wajen ƙanin babansu Hassan. Babanta ya rasu tun tana shekara 3, shi ya sa ta taso a gidansu. A nan ta yi karatu a NCE Azare har ta yi aure, sai dai shekara 3 da aure mijinta ya yi hatsari ya rasu. Yaronta ɗaya Yunusa ɗan shekara 2. Bayan ta gama idda tana zaune har kusan shekara ba aure, ya sa ta ji sha'awan ci gaba da karatu. A nan Alhaji Abdullahi, wanda yake babban yayan su Hassan, ya ce sai dai ta yi aure kafin ta ci gaba da karatu. Ganin duk cikin manemanta babu wanda ta amince da shi, ya sa Alhaji Abdullahi ya yi wa ƙaninsa Hassan magana, aka kuwa ci sa'a ya amince. Cikin sati 2 aka ɗaura aure, amma tarewa sai nan da wata 2, kafin nan Hassan ya gama gininsa. Fatima ta cika DE a ATBU, cikin ikon Allah ta samu admission. Lokacin da aka yi bikin buɗe sabon gida aka haɗa da na tarewarta. Fatima mace ce mai haƙuri, shi ya sa duk rigimar Zainab ba ta biye mata. Fatima ta ci gaba da karatu, wanda hakan ya ƙona ran Zainab, duk da kuwa Hassan ya ba ta daman ta ci gaba da karatu da daɗewa, amma ta ƙi. Sanda ta ƙare digiri ɗinta ta fara koyarwa a wani secondary school, daga baya ta koma masters, wanda tana gamawa ta samu lecturing a State Poly da ke Bauchi, wato ATAP. Wannan ƙarin girma ya sa kishin da Zainab ke yi wa Fatima ya ƙaru, wanda har yau yana nan. Daga baya Alhaji Hassan ya ƙara aure, amma duk kishin da Hajiya Zainab ke yi a kan Mama yake ƙarewa, domin Anty Amarya ba ta gabanta. Yanzu haka yaran Hajiya su bakwai ne: Abdallah, Abubakar, Ahmad, Nafisa, Rahama, Sa'id da Fatima Zahra, wadda ta ci sunan mahaifiyar Alhaji Hassan. Saboda sunan Fatima gare ta, ya sa ko da wasa Hajiya ba ta kiran sunan, sai dai ta ce Auta ko kuma Zahra. Mama kuma yaranta huɗu duka maza, Muhammad Salim, Aliyu, sai 'yan biyu Umar da Usman, wanda lokacin haihuwarsu ƙiri-ƙiri Hajiya ta nuna baƙin cikinta. Ta so ita Allah ya baiwa haihuwar 'yan biyun nan. Yaran Anty Amarya kuma biyar, Sadiya, Aisha, Ismail, Fatima Batul wadda ta ci sunan mahaifiyar Anty, sai autanta ɗan shekara 3, wato Hussein, wanda ya ci sunan ɗan uwan Alhaji Hassan. Alhamdulillahi, Alhaji Hassan yana da 'ya'ya da kuma arziki, kuma kullum yana samun ci gaba da ɗaukaka. Kasuwancinsa bai tsaya a iya Bauchi ba, har Kano da Anambra inda yake harkar manja.
Yana da sauƙin kai, ga faran-faran da jama'a, ga shi da son taimako. Shi kuma Injiniya Hussein tashi ƙaddarar daban take. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.